A jiya an kai ruwa rana tsakanin Hansi Flick da mai tsaron raga Inaki Pena, inda ɗan wasan ya nemi a yi masa bayani dalilin da ya sa ya koma benci ba tare da wani dalili ƙwaƙƙwara ba. Inda Hansi Flick daga nashi ɓangaren ya nuna wa ɗan wasan dalili, ciki kuwa har da cewar baya inganta wasan shi. Flick ya yi masa nuni da latti da yake yi a wajen ɗaukan horo, ciki kuwa har da wanda ya yi a gasar Super Cup. Ga kuma abin da Flick ya faɗa na baya yi wa kanshi faɗa idan bai yi wani ƙoƙari ba a wasa. Tattaunawar dai an ce ta zafafa har ta kai ga
Shahararren ɗan jaridan nan ɗan ƙasar Spain, wato Javi Miguel, ya rawaito cewar a yanzu haka Eric Garcia gaba yake da Ronald Araujo a cikin 'yan wasan Barca da za su iya shiga cikin 11 na farko a kowane wasa. Shin hakan daidai ne kuma kun goyi baya? Kuma wa kuka fi so a tsakanin Ronald Araujo da kuma ɗan wasa Eric Garcia? 'Yan amana, ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya. Ƙofar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a buɗe take da ta Szczesny domin sabunta kwantaragin mai tsaron ragar a Barca. Szczesny a shirye yake ya zama benci ga Ter Stegen idan ya dawo daga raunin da ya tafi mai dogon zango, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. Hakan dai yana zuwa ne a yayin da Inaki Pena ya zuciya yake shirin tashi daga Barca biyo bayan ƙwace masa lamba da Szczesny ya yi. Shin kuna maraba da wannan batu kuwa, 'yan amana?
Arsenal ta yi wa Barca tayin Euro miliyan 20 a kan ɗan wasanta Ferran Torres domin ɗaukar shi a watan Janairun nan da ta wuce. Amma Barca ta sa ƙafa ta yi fatali da tayin na Arsenal, inda ta ce Ferran Torres ba na siyarwa ba ne. A wannan lokacin dai Napoli, Borussia Dortmund da AC Milan su ma sun nemi ɗan wasan, amma Barca ta ce Ferran Torres ba na siyarwa ba ne. Da alama akwai abin da Barca ta gani a jikin Ferran Torres har ta ce ba za ta siyar da shi ga waɗannan ƙungiyoyi ba, duk da a lokacin baya wani taɓuka abin a zo a gani. Yanzu haka Ferran Torres ya zama babban ƙalubale ga Lewandowski, duba da yadda yake tashe tare da kuma sharafi a ƙwallo, inda ɗan wasan yake ci gaba da nuna fahimta tsakanin shi da 'yan wasan tsakiya na Barcelona da kuma na gaba wajen haɗa ƙwallo tare da cilla ta cikin raga. 'Yan amana, kuna ganin cewa Ferran Torres ka iya bence Lewandowski a wannan lokacin da muke ciki? Wannan rahoto El Nacional ce ta rawaito. 'Yan amana, a huta lafiya. A jiya an kai ruwa rana tsakanin Hansi Flick da mai tsaron raga Inaki Pena, inda ɗan wasan ya nemi a yi masa bayani dalilin da ya sa ya koma benci ba tare da wani dalili ƙwaƙƙwara ba. Inda Hansi Flick daga nashi ɓangaren ya nuna wa ɗan wasan dalili, ciki kuwa har da cewar baya inganta wasan shi. Flick ya yi masa nuni da latti da yake yi a wajen ɗaukan horo, ciki kuwa har da wanda ya yi a gasar Super Cup. Ga kuma abin da Flick ya faɗa na baya yi wa kanshi faɗa idan bai yi wani ƙoƙari ba a wasa. Tattaunawar dai an ce ta zafafa har ta kai ga Inaki Pena ya bar wajen ran shi a ɓace. Yanzu haka ɗan wasan na Barcelona yana duba makomar shi da zaman shi a Barca, inda ake tunanin zai iya tashi daga ƙungiyar. 'Yan amana, wa kuka fi so a Barcelona, Inaki Pena ko kuma Szczesny? Za mu ga waye zai yi nasara a cikin waɗannan 'yan wasa guda biyu. Na gode, a huta lafiya.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗaga likafar ɗan wasa Toni Fernandez zuwa Barca Athletic. Ɗan wasan matashi zai sanya riga mai lamba 16 yanzu. A yanzu haka shi ba ɗan wasan matasa ba ne na Juvenil, wato ƙaramar ƙungiyar da ke ƙasa da Barca Athletic. Barca na da buri akan Toni Fernandez domin tun kafin ya ainihin zo wannan mataki ya buga wasa da babbar ƙungiyar Barca, inda ya fafata wasa a manyan wasanni, ciki kuwa har da Super Cup. Kuma mai horar da Barca Hansi Flick yana ganin Toni Fernandez a matsayin lamba 9 na bogi wanda zai iya ɓadda bami wajen buga wasa a gefe da kuma namba 9 a lokaci guda. Flick yana masa kallon makwafin Lamine Yamal na gaskiya, shi yasa wannan hayowar da aka yi masa kamar ƙara matsowar shi ne zuwa babbar ƙungiya ta Barcelona, tunda ko a yanzu zai dinga zuwa yana komawa. Hakan zai ba wa Lamine Yamal hutu sosai da sosai, 'yan amana. Ga jerin abubuwa guda bakwai da Barcelona suka cimma daga farkon kakar wasan nan zuwa jiya da suka buga wasan Valencia, inda suka jibge ta da ci 5-0. Abu na farko shine Barcelona ta yi nasara mafi girma a filin wasanta na Valencia, wato Mestalla.
Abu na biyu, Barcelona ta zira ƙwallaye guda huɗu a wasanni daban-daban cikin wasanni guda 15 a kakar wasa ta bana. Barcelona ta zira ƙwallaye biyar a cikin wasanni daban-daban har guda 11 a kakar wasa ta bana. Abu na huɗu shine an zira wa Barca ƙwallaye guda 22 a bana, wacce dukkan su satar gida ce, wato offsides. Abu na biyar, duk wasa Barcelona tana zira ƙwallo aƙalla guda uku idan aka raba ƙwallayen da Barca suka zura na bana da adadin wasannin da Barca suka buga. Abu na shida, Lamine Yamal ya zama ɗan wasa mafi ƙanƙantar shekaru a tarihin Barcelona da ya zira ƙwallaye guda 10 da 'yan kai da taimako guda 10 da 'yan kai a kakar wasa guda ɗaya. Abu na bakwai, ƙwallaye uku da Ferran Torres ya zira, wato hat-trick a Barca. Haka yana nufin ɗan wasan ya zira hat-trick, wato ƙwallaye uku uku a wasa sau biyu tun da ya dawo Barca daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wanne ne ba mu faɗa ba, 'yan amana? Wanne ne kuma ya fi burge ku? A bayyana mana ra'ayi, 'yan amana, a huta lafiya. A yanzu haka Lewandowski shine ɗan wasa namba 9 gaba da kowa a Barcelona. Amma abun mamaki shine a kakar wasa ta bana, idan Lewandowski bai buga wasa ba, Barcelona ta sami yin nasara da ci 5-1 a wasanta da Real Mallorca, sannan Barcelona ta yi nasara da ci 5-1 a wasanta da Real Betis. Haka ma idan Lewandowski bai buga wasa ba a wasanmu da muka buga da Valencia, Barca ta yi nasara da ci 7-1 a wasan farko kenan. A wasa na biyu da muka ƙara haɗuwa da Valencia na jiya, Lewandowski bai buga wasa ba, nan ma Barcelona ta yi nasara da ci 5 babu ko ɗaya. To abin tambaya shine, shin anya kuna ganin bai kamata a ce Hansi Flick ya ajiye Lewandowski ba tun da mun fi cin ƙwallaye da yawa? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya. A yanzu yanzu FC Barcelona na sanya ido akan tsohon ɗan wasan La Masia Adam Aznou, kuma tuni ƙoƙarin da ɗan wasan yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid ya ɗauki hankalin sarakunan birnin Catalan ɗin. Barca dai tana so ta ƙarawa bayanta ƙarfi ne ta hanyar kawo waɗanda za a dinga neman gurbin lamba biyu a Barca da su. Bugu da ƙari, yanzu dai Adam Aznou yana ne zaman aro ne a Real Valladolid daga Bayern Munich. Aznou zai shafe kakar wasa ta bana a Valladolid, wanda zai ba wa Barca damar sanya ido sosai da sosai a kan ɗan wasan. Bugu da ƙari, duba da yana ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan wasa daga La Masia, hakan ya sa Barca take ganin ɗan wasan zai ƙare a Barca, musamman da yake yana da sauƙin kuɗi kuma gashi ya iya ƙwallo. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan batu da kuke gani? Wannan rahoto dai shahararren ɗan jaridan nan Toni Bonmati ne ya rawaito. 'Yan amana, a huta lafiya.
Wannan shine bambancin Cristiano Ronaldo da kuma Lionel Messi a cikin kalamansu. Lokacin da aka tambayi Lionel Messi shin ko shine GOAT, wato ɗan wasan da babu kamar shi a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya, sai Lionel Messi ya ce, "Kamar yadda na sha faɗa, gaskiya ba ni da masaniya akan ko ni ne ɗan wasan da babu irina a tarihi. Amma dai abin da na sani shine ba abu bane da nake tunani ko tambayar kaina a kai ba. Ba na sha'awar hakan ma, tunda har ake ganin zan shiga cikin sahun haɗaɗɗun 'yan wasa na tarihi, wannan kaɗai kyauta ce a gare ni," in ji Lionel Messi. Amma a lokacin da aka tambayi Ronaldo shin ko shine GOAT, wato ɗan wasan da babu kamar shi a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya, me ya ce? Sai Cristiano Ronaldo ya ce, "Ni ne ɗan wasan da ko ta ina na haɗu kuma ba a taɓa samun irina ba. Ka ce Cristiano Ronaldo bai haɗu ba, ƙarya ce kawai tsagwaranta kuma a bayyane take. Za ka iya cewar ka fi son Pele, Messi da Maradona, na fahimci haka kuma ina girmama haka. Amma ka ce ni ba haɗaɗɗen ɗan wasa ba ne da a tarihi babu kamata, wannan ba za ta saɓu ba," in ji Cristiano Ronaldo. 'Yan amana, kun ji bambancin Messi da Ronaldo a kalamai. Me za ku ce?